Yau batun namu zai dubi ne a game da fassara kalma da kalma. Ita wannan irin fassara ta kalma da kalma ita ce wadda mafassari kan riƙa bibiyan kalmomin harshen asali ɗaya bayan ɗaya yana fassara su. A irin wannan nau'i na fassarar za a tadda kalma guda na ɗauke da tarin ma'anoni a dunƙule a cikinta, don haka zaɓi ya rage ga mafassari ya tantance ma'anar da zai yi amfani da ita a yayin fassararsa daga harshen asali zuwa harshen karɓa. Idan aka ɗauki kalmar late, za a ga cewa wannan kalmar tana iya ɗaukan ma'anar makara, haka kuma tana iya ɗaukan ma'anar marigayi. Idan aka ce late Audu, kenan mutum zai iya ɗaukan late ɗin a matsayin makara, sannan Audu kuma suna. A yayin fassarar nan sai ya ce makara Audu. Idan kuma ya ɗauka a matsayin marigayi ne, sai ya ce marigayi Audu. Household, house gida, hold riƙo, room mate, room mate. Kun ga room a nan ɗaki kenan, mate kuma tsara ko kuma sa'a. Classmate, classmate, wato class aji, mate kuma sa'a ko kuma tsara. Rubber stamp, rubber ita ce roba kamar yadda Bahaushe ya hausantar da kalmar, stamp kuma hatimi. Kenan a fassara kalma da kalma, Bahaushe sai dai ya fassara wannan da cewa roba hatimi. Good morning za a iya cewa kyau safe. Good afternoon, kyau rana. Good evening, kyau yamma. Good night, kyau dare. Fassara kalma da kalma ba kasafai akan sami ainihin cikakkiyar ma'anar da saƙo zai kai ga yadda ake buƙata a Hausance ba. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Da fatan za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.